Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya al'umma musulmai da suke faɗin duniya baki ɗaya. Muna gaida kowa kuma muna ma kowa da kowa fatan alheri. Mai magana tare da ku Nazir Hakilu, wanda yake zaune a garin Ɗaki Biyu a yanzu. Mun saurara a wannan gidan rediyo mai tarin albarka bisa janyo hankula da ake yi, muka ga ya kamata mu ma mu kawo gudunmawa tamu don mu gabatar muku da darasi mai mahimmanci da zai amfane mu baki ɗaya. Imma mutum ya zamo yana da karatu ko ba shi da karatu, yana da kyau ya san abin da Allah ya ce. Kafin nan kuma za mu gabatar da gaisuwa zuwa ga manya-manyan maluma kamar su Sheikh Malam Usman Dangungun, su Sheikh Malam Ismail Zakariya Katsina, da kuma sauran maluma da suke a faɗin duniya kamar su Sheikh Malam Yahya Ibrahim Masussuka, da kuma malaminmu a garin Kano wanda ake kiransa Malam Yunusa Mai Risala. Wayannan maluma muna ƙara gode mu su bisa jajircewa da suke yi wajen fahimtar da mutane addini. Sannan kuma a garin da muke a zaune a yanzu a Jabi Ɗaki Biyu, muna gaida mai martaba Sheikh mai martaba Isyak. Allah ta'ala ya ɗaukaka shi kuma Allah ta'ala ya kare shi. Sannan kuma muna da babban mai anguwarmu da ake kira Malam Usman, wanda yake shine sabon mai anguwa, duk da muna da Malam Sale tsohon mai anguwa. Dukansu muna fatan Allah ta'ala ya ƙara ba su haƙuri da sauran al'umma da suke ƙarƙashinsu da kuma sauran al'umma na faɗin duniya baki ɗaya. Yan uwa, dalilin da ya sa muka zaɓi wannan kyakkyawan gidan rediyo mai tarin albarka, Liberty Radio, don mu gabatar muku da wannan shiri shine mun yi haka ne don jalbul aƙali, abin da ake kira janyo hankali. Wato ana buƙatan duk mutum musulmi ya zamo mutum kamili na tsatse bisa shiryarwa ta addinin musulunci wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo ma al'ummar duniya. Saboda haka muka ga za mu ɗauko wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, wanda in ka ɗauko su kowane ɓangare daga cikin al'ummar musulmai suna amfani da shi, kuma idan ka karanta shi kowa a cikinsu ya yarda da shi. To tunda haka ne sai muka ga gwara mu zo mu muku nasiha da shi. Bisa haka za mu ɗauko wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma ɗin mai muku nasiha, tunda nasiha so ce, siffa ce ta so da idan kana son mutum sai ka masa nasiha. Duk mutumin da baka son shi, baka son rayuwar shi, to kwata-kwata kada ka yi masa nasiha. Idan baka yi masa nasiha ba zai lalace, zai wulakance, zai rayuwa mara kyau. Duk mutumin kuwa da kake so, to shine ka yi masa nasiha. Kamar misalin ɗa ne da mahaifinsa, haka kuma misalin uwa da ɗanta, haka misalin aboki da aboki, haka misalin ɗan uwa da ɗan uwa. Duka irin waɗannan misalai sun zo mana a cikin Alƙur'ani kuma mun gansu. Kuma idan ba ku manta ba, Allah ta'ala ya haɗe mu baki ɗaya, duk ɗan adam ɗin da yake rayuwa a yanzu, to dukkan mu zuri'a ɗaya ne, domin babanmu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam shi ne mahaifin kowa. Babu wani mutum wanda shi wannan ba ɗan ɗan annabi ba ne. Ashe Annabi Adamu babanmu, dukkan mu ƴaƴan annabawa ne, dukkan mu ƴaƴan Annabi Adamu ne. Saboda haka in kaga mutum ya fanɗare, ko an masa nasiha bai karɓa ba, ko kuma bai haɗu da mai masa nasiha ba. Don gudun haka muka ga gwara mai watsa wa ‘yan uwanmu nasiha, domin Allah ya ce wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashahuna. Wato aya ne ga mutane, tambari ne gare su da za su gane da Allah ya ɗauki zuri'arsu a cikin jirgin ruwa. Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun, kuma na halitta musu wani abun irin jirgin ruwa, kamar misalin jirgin sama kenan wanda suke hawa. To tunda har haka ne Allah ya haɗe mu, ta yi kai duk danginka babu wanda ya taɓa hawa jirgin ruwa ko babu wanda ya taɓa hawa jirgin sama, amma sai Allah dan ya gaya maka sai ya ce na ɗauki zuri'ar ku akan haka. Kaga Allah yana nuna muku ku dukkan ku gaba ɗaya ne. Kuma sa'an nan Allah ya ce a cikin Alƙur'ani kuma ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Yace ya ku jama'an mutane, mutum Allah ya kira, bai ce ya ku masu imani ko ya ku kafirai ko ya ku munafikai ko ya su, dukkan mu Allah ya haɗe mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mutane ne. Sai ce to ni na halicce ku maza da mata, kuma na sanya ku danguna kuma da yanki yanki na ƙabilu. Yace don ku sani a wurin Allah fa mafi jin tsoron Allah a gurin shi shine nashi mutumin kirki da ya zama mutumin kirki shine na Allah.
Saboda haka nasiha ita muke son mu muku, kuma Allah ta'ala muke fata ya sa ta gamsu da ku. Saboda haka za mu karanta ayoyin Alƙur'ani da kuma siffa ta ƙira'a kamar yadda ake ƙira'a don ta ƙayatar da ku. Saboda haka za mu ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Wannan aya mun gutsuro ta daga cikin faɗin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da yake gaya ma al'ummarsa, ya ce: "Wala yanfa'ukum nusihi in aradtu an ansaha lakum." Nasihar da ni Annabi Nuhu nake son in muku ba za ta amfanar da ku ba in dai ni na tsara ina son in muku nasiha ne, amma kuma in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, shi kuma Allah ya gama tsarowa cewa ku za ku hallaka ne. Kaga wannan abu ne da zai ganar da mu. Saboda haka nasiha da muke muku nasiha ce da muke son ku karɓe ta, kuma muna fatan ta amfanar da ku, amma ba za ta amfanar da ku ba in har Allah ya tsara za ku shiga wuta. To gurin karan mu samu wani dan uwanmu ya shiga wuta, muka ga gwara mu masa nasiha, saboda addinin Musulunci gaba ɗaya furucinsa nasiha ne, nasiha ne. Nasiha ake son kai wa dukkan wanda kake so. Kuma mutum zai iya zamowa ya zamo babanka ne. Ta yiwu ka ce, "A'a, to ai babana ba dama in masa nasiha tunda shi ya haife ni." To a addinin Musulunci kakan yi wa mahaifinka nasiha, domin Allah ya gaya mana a cikin Suratul Maryam, Allah ya ce:
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Allah ya ce ka karanta ma al'ummarka, Annabi Muhammad, ka gaya ma al'ummarka labari, ka gaya musu a cikin wannan littafin labarin Annabi Ibrahim. Innahu kana siddiqan nabiyya, shi Annabi Ibrahim ya kasance mai gaskiyar annabi ne, annabi ne mai gaskiya. Dama ba a taɓa samun wani annabi mai ƙarya ba, amma dan Allah ya ƙara ƙarfafa maka zuciya ka ji lallai Annabi Ibrahim ya jajirce, ce to saboda haka wannan annabi ne mai gaskiya. Annabi Ibrahim, Allah ya gaya mana a wasu gurare da dama, Allah ya ce:
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce da gaske ni na ba Annabi Ibrahim shiryarsa tun can farko, mu kuma muna sane da abin da muka basa. Ashe Allah da ya bashi shiryarsa tun farko ya nuna masa so ne don ya shiryatar da shi. Amma Annabi Ibrahim sai ya ɗauki wannan so ɗin ya fallatsa shi cikin al'umma don ya janyo ‘yan uwansa. Shi yasa ya ce:
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Lokacin da ya ce wa baban shi, ka ji, إذ قال لأبيه, lokacin da ya ce wa baban shi, wa qaumihi, da jama'ar su gaba ɗaya, ya ce: "A'a baba, dangi, ma hadhihi tamathil allati antum laha akifuna, menene wa'annan gumakan da ku kuke lazamci aka su? Me yasa kuka damu da ku ba gunkin nan lokacin ku?" Dangin da suka tashi sai suka ce masa:
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Suka ce, "Eh, mun samu iyayenmu bautansu suke." Annabi Ibrahim me ya ce? To tunda haka ne mu ɗunguma duka a bisu. Annabi Ibrahim kala, sai Annabi Ibrahim ya ce:
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Ya ce, "Eh to in dai haka ka ne, in dai har haka ne, ku ko kun tabbata da ku da iyayen naku a cikin bata a zahirance." Ashe abu ne mai kyau in ka ga wani dan uwanka ko babanka ya shiga bata mara kyau, ka gaya masa cewa abun nan da kake yi mara kyau ne. Wannan siffa ce ta so. To shi yasa ashe mutum yana da abu ne mai kyau ya wa mahaifinsa nasiha. Ashe mu yi wa iyayenmu nasiha a dukkanin abin da mu muka karanta muka ga eh abin mara kyau ne, to mu musu nasiha. Nasiha, akwai nasiha ta hankali, akwai nasiha ta addini. Duka wacce ka fahimta kuskure ne, ka yi wa mahaifinka nasiha. Ba wai sai lallai aya Allah ya ce ka ce wa babanka ya canza tayan motar shi ba dan kada ya je ya hadari. A'a, a kanka in ka kalla ka gane cewa baba tayan motar shi fa ta lallace, ta tsage, in ya tafi kan hanya zai iya hadari, to ka ce masa: "Baba, na san kana da dogon nazari, eh, amma ka dan manta can tayar ka ta dan tsage, ka yi ƙoƙari baba ka canza ta." In ma da hali kai ka canza masa. Saboda haka kaga in kai haka ka taimake shi.
Shi yasa Annabi Ibrahim, muna cikin labarinsa, da ya lura da baban shi ya gaya musu haka, suka ce ai su bautan su suke. Ya ce a to lalle shi baya tare da su. To akwai lokacin a cikin Suratu Maryam ɗin da muka fara karantawa a ɗazu, Annabi Ibrahim ya ce:
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Ya ce ya abati, ya kai mahaifina, lima ta'budu ma la yasma'u, mai yasa baba kake bautan abin da baya ji, wala yubsiru, kuma baya ji kuma baya gani, wala yughni anka shay'a, kuma baya iya amfanar da kai komai. Ashe bautan abin da bai amfanarwa ba shi da amfani. Allah da yake amfanarwa ya tanadarwa al'umma aljanna, shi ya kamata a bautawa. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya hangi baban shi yana bautan abin da ba shi da amfani, yace to baba, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, me ya ɗebe ka zaka bautawa abin da baya ji, baya gani, kuma baya baka komai? Annabi Ibrahim ya ci gaba da cewa, yace:
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Yace ya abati, ya kai mahaifa, ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilm, lalle fa ni ilimi ya zo mini. Ashe kaga idan ɗa yayi karatu, to so ne gare shi ya dawo ya fara wa iyayensa nasiha, don ya gaya musu yanzu fa baba karatun da ka sa ni nayo, ko babanka ma bai saka makaranta ba, yi ƙoƙari ka sa kanka makaranta, kai ilimin rayuwa kuma kai ilimin addini. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce baba, ni fa yanzu ilimi ya zo mini, ilimin da na gane kai baka same shi ba, saboda haka ka bi ni in shiryatar da kai hanya mai kyau. Annabi Ibrahim ya sake cewa:
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya ce ya abati, ya kai babana, la ta'budu shaitan, baba kada ka bauta wa shaitan, domin inna shaitana, shi shaitan, kana lirrahmani asiya, ya zamo shi mai saba wa Allah ne. Ji wata magana cikin hikima mai daɗin saurare. Shi shaitan ya zamo mai sabawa gawa Allah, mai zafin rai, Allah mai ɗaci, Allah mai sa azabtar da mutane. Zai ce a'a, lirrahmani, ga Allah mai tausayawa. Ashe idan ka takura mutum mai haƙuri har ka fusatar da shi, in ka zo fushin shi kai kaso. Shi yasa kamar yadda Allah ya zama mai tausayawa, shi yasa shi Annabi Ibrahim yake wa babansa nasiha kada ya bi Allah da yake da haƙuri ya zama kuma shi saba masa zai. Shi yasa ka duba da magana, magana ce mai daɗi. Yace kai kamar yanzu daga lokaci kai yanzu mutum mai haƙuri ka zo kana dungure mishi goshi, kaga ai za a ce a to kai ina ruwanka da shi. To irin haka ne shi yasa yace ya abati la ta'budu shaytan, ya abati la ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani afiya. Ya sake cewa:
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Yace ya abati, ya kai babana, inni akafu an yamassaka, ni fa ina jin tsoron kada ya same ka mene? Azabun min Rahman, azaba daga gurin Allah maɗaukacin sarki. Idan azaba ta same ka daga gurin Allah, fatakuna lishaitani waliya, sai ka zama waliyin shaidan. Shi shaidan wuta zai shiga. To idan kai ma ka biye masa kuka haɗu a cikin wuta, kai da shaidan kun dawo tare. Shine Annabi Ibrahim ya ce baba kada ka zamo haka ya same ka. Baban da ke Annabi Ibrahim bai sa'asa ba, shi baban ba san nasiha yake ba, sai bai ce masa a Ibrahim shawara nan da ka bayar masu kyau na gode ba. Shi yasa mu lura, ko mun ba iyayenmu shawara mai kyau muka ga basu ansa ba, ba fushi za mu ce mun daina basu ba. Haka haƙura za mu yi, nan gaba ma sake canza salo wajen basu shawara. Shi yasa Annabi Ibrahim mahaifinsa ya ce:
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم.
Baba ya ce a'a, aragibun anta an alihati, yanzu kiyayya kake nunawa ga allolina ya Ibrahim, kai Ibrahim, yanzu kiyayya zaka nuna wa allolina. Abinda shi baban yake so, tunda shi yana so, shi kuma Ibrahim ko da ya gane ba daidai bane, to shiru da bakin shi, ya ƙyale shi ya tafi a bata. To so bai nuna haka ba, tunda shi Annabi Ibrahim yana son shi, yana kuma son ya gan shi da alheri, sai ya fito fili ya gaya masa. Da shi baban ya ce kai yanzu kiyayya kake nunawa, to Annabi Ibrahim ba dan bana bakwai bane, balantana ya ihu ya ce to ai gaskiya a gaya ma, in ba za ka ansa ba ka bari. A'a, Sai ce qala salamun alayka, a to ba aminci a gare ka, aminci a gare ka. Kaga ya kamata ya ce masa qala salamun lahi alayka, sai ce masa a aminci. Ai ba ce aminci na shiga aljanna ba, saboda haka aminci, zauna lafiya, ya haƙuri. Haka Annabi Ibrahim ya gaya babansa. Ka duba cikin wannan kissa mun ƙaro da abubuwa masu fa'ida. Na farko za mu gane ana biyayya wa iyaye, na biyu kuma muna gane ana yi wa iyaye nasiha, sannan kuma mukan gane in muka faɗi magana iyayenmu suka hassala, ko mun san gaskiya muke gaya musu, mu yi haƙuri, mu sassauta zuciyarmu, mu gane wannan fa ba su fahimci wannan ba, saboda haka haka za mu tafi. Saboda haka haka tsarin Alƙur'ani yake karantar da mu, mu matasa mu ƙara lura da abubuwan addini, saboda yana da kyau ya zama matasa sun mai da hankalinsu kan ilimin da zai amfanar da rayuwarsu kuma ya amfanar da su a addini. Ba abubuwa na ta'addanci ko rashin kunya ko wani tsageranci shine zai amfanar da matashi ba. Ana son ya zamo tasowarsa tasowa mai kyau, domin Allah ya gaya mana walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinina. Lokacin da Annabi Yusufa da Annabi Musa, dukansu Allah ya faɗi haka akan su, lokacin da suka tashi suna matasa suka fara ƙarfi, sai Allah ya ba su hukunci da ilimi. Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinina, duk ɗan kirki haka muke masa. Shi yasa da ka taso matashi, yi ƙoƙari ka karanci karatun addini, ka karanci karatun rayuwa, ka zamo wayayye a rayuwa, ka zamo mutum da zai kawo al'umma alheri, ba mutumin da zai kawo sharri ba. Kwata-kwata wani ta'addanci ba naka ba ne kana matashi, alheri shine naka. Domin karanta wa mutane abu mai kyau kamar misalin Alkur'ani don janyo hankalinsu ba tun yau aka fara ba, haka aka saba daman duk wanda ya zo ya wa nasiha. In ka zo za ka yi nasiha, kada ka ce to ai wannan abokina ne, ai aboki kasuwanci kuma muke, ko kuma muna haɗuwa guri ɗaya muna fira. Kai mai nasiha, domin Allah ya gaya mana a cikin suratul Ahqafi ya ce
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله.
Allah ya ce ku tuna ɗan uwan Adawa, ka karanta mu mutanen al'umma ka annabi, ɗan uwan Adawa, kasi Allah ya ce ɗan uwansu. Aka Adin, Annabi Hudu kenan, ɗan uwansu ne, ba wani bare ne daban ya zo gaya musu ba, a'a, ɗan uwansu ne. Idza anzara qaumahu, lokacin da ya wa'azantar da al'ummarsa, ɗan uwansu ya wa'azantar da su a cikin garinsu, shine bil ahqafi, akan tudun rairayi, a cikin anguwa kenan, ba a cikin ruwa ba. Shine sai Allah ya ce wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi, kuma daman can annabawa masu wa'azuzzuka sun saba zuwa kafin shi ma ya zo. Su ko mutanen suka ce
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Suka ce a'a, aji'itana litafikana, yanzu kai ka zo ne ka canza mu an alihatina, akan allolinmu. In dai da gaske ne da kake cewa in aka saba wa Allah nan naka zai azabtar, fatina bima ta'iduna, zo mana da abin da ka alkawarta mana, in kunta minas sadiqina, in har kai da gaske kake. Annabi Hudu bai ce to Allah kawo musu azaba tunda na gama taurin kai ne, watsar da su ba. Saboda haka mu gane dan uwa yakan yi wa dan uwansa nasiha, sannan kuma ɗa yakan iya yi wa mahaifinsa nasiha. Sannan kuma mukan iya ganewa uba ma fa zai iya wa ɗansa nasiha, kamar yadda na ce ɗan uwa zai ma ɗan uwa, kuma uba ɗan shi zai mishi, to uba ma yana yi wa ɗansa. Domin mun ji kissar Annabi Luqman alaihi salatu wasalam a cikin suratul Luqman, Allah yake cewa
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah ya ce wa iz qala Luqmanu, da lokacin da Annabi Luqmanu ya ce libnihi wa ɗansa, ya ce ya kai ɗana, la tushrik billahi, kada ka yi wa Allah shirka. Dan annabi babansa yake masa nasiha, da girman kai zai ce to ni ina annabi in koma ina wa yara na nasiha, ga manyan mutane a gari, ai sauran ina sai ya kamata in wa'azi. Amma sai ya koma yana wa ɗansa. Don ka ji ma Allah sai ya ce wa huwa ya izuhu, shi fa wa'azi yake masa. Yace ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billahi, kada ka yi wa Allah shirka, inna shirka la zulmun azim, ita shirka zalunci ne, ita shirka sabo ce babba. Allah ya ce
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على
Wa fisaluhu fi amaini an shukur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah ya ce kuma daman ni na faɗa na maimaita, shi ake kira wasiya. Wa wasainal insana, na wasiyanta. Allah ya faɗa tun kai kafin ka zo, ya ce biwalidaihi husnan, ga iyayensa ya kyautata wa musu. Haka Allah ya tsara duk mutum in ya zo ya kyautata wa iyayensa. Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan, domin mahaifiyarsa ta ɗauke sa cikin rauni bisa rauni, shine wahanan ala wahan, rauni bisa rauni. Wa fisaluhu fi amaini, kuma an yaye shi cikin shekaru 2. An ɗauki cikinka kuma an sauke ka, an yaye ka cikin shekaru 2. Allah ya ce a nashkurli wa liwalidayka, kuma ka gode min, ka gode wa iyayenka. Ashe abu ne mai kyau ka ringa yaba wa iyayenka ƙoƙarin da suka yi maka iya gwargwadon halin su. Kada ka ce baba kai ka san cewa baka da kuɗi ka zo ka haife ni. Saboda haka za mu takaita saboda lokaci. Saboda haka Malam Yusuf, barka da wannan lokaci, za ka ce wani abu a ciki?
To, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan gidan rediyo mai tarin albarka mai suna Liberty. Tare da ainihin ma'aikatan gidan wannan rediyo, mune musu addu'a ta alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya sa a gama lafiya. Masu ƙaramin matsayi Allah ya ba su babban matsayi, masu manyan matsayin kuma Allah ya ƙara ɗaukaka don girman Alƙur'ani. Kamar yadda wannan Arshak Malam Nazir Aqilu ya tabbatar da ainihin waɗannan maganganu, gaskiya ya masoyi ya kai masoyi, sai dai muna mai fatan alkhairi kuma Allah tabbatar mana alkhairin. Baya da haka, kamar yadda yake jawo hankalin mutane akan maganar nasiya, zaman lafiya, dama shi sunan musuluncin al-islam, ma'ana zaman lafiya, salam shi ake kira zaman lafiya. Dai da kaje assalam to zaman lafiya kenan. To dama su dungurungun sunan addini namu na musulunci zaman lafiya. To saboda haka sai kuma Allah ya kira kansa assalamu. Haka kenan dungurungun addinin namu sunan ma sunan Allah ne. To saboda haka muke wa Allah subhanahu wataala da ya dora mu akan wannan aqida ta kira mutane zuwa addinin musulunci. Shi kuma kira ga addinin musulunci yana da sharadi, ba wai wani ne zai tantance ka akan cewar ka je ka yi wa'azi ba, a'a. Idan ka duba Allah subhanahu wataala ya ba mu ainihin wani comment din cewar aje a yi wa'azin, sai ce amma fa shi wa'azin ya akwai sharadi, sai ce udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan shine ka'ida na masu wa'azi, domin duk wanda ya zai wa'azi baka ji da irin wannan tattausan lamari ba, tattausan harshe ba, yana wa'azi gatsa gatsa, ko a karɓa ko ka a karɓa shi da ɗaya da gurinsa, to wannan baka sani ba wai yana son yaɗa addinin musulunci ba ne. Allah subhanahu wata'ala shine dai wanda ya aiko da musulunci, shine ya aiko mana da annabi, amma sai ce to idan shi annabin zai kira, to udu ila sabila rabbika, kai kira ne zuwa hanyar mahaliccinka, bil hikmati, amma fa a cikin wa'azin nan ana so ka sa hukuncin Allah a gaba, kai wa'azi da ainihin hankali da lissafi, kaga yayi. Sannan Allah ce wal mau'izatil hasana, sannan kai masu wa'azi mai kyau, wa'azi mai kyau, ba zagi, ba cin mutunci, ba jin zarafi. Saboda haka wannan gidan rediyo mun zo mun gabatar da kawunan mu domin Allah ya albarkaci wannan gidan rediyo. Ina jin labarin wannan gidan rediyo amma ban taɓa shigowa ba sai wannan rana. To saboda haka muke wannan gidan rediyo ainihin addu'a ta alkhairi, duk abin da zai kawo baraka gidan wannan rediyo Allah ka tsare mana shi don gidan Qur'ani. Duk wanda zai zo yi wata magana har da za a kawo cikas cikin wani gidan rediyo, to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga dukkan sharrin masu sharri albarkacin Alqur'ani. Kuma kamar yadda wannan abokin aiki na Malam Naziru yayi bayanai akan cewar musulunci musulunci, to gaskiya kan mune wa Allah subhanahu wataala godiya, kuma Allah ya ƙara ba mu ikon shigowa gidan wannan rediyo domin gabatar da wasu shirye-shirye da muka sa gabanmu. Wannan dai zamu iya cewa shine farkon shigowa gidan wannan rediyo, amma kuma muna nan muna ɗaura himma, muna da ƙwazon cewar za mu zo ma mu sai na shekara guda kuma fiye da shekara guda in Allah ya so ya yarda. Saboda haka waɗannan malamai masu gabatar da waɗannan gida, wannan aikace-aikace, Allah ya saka muku alkhairi. Shugabanninmu na wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ya ƙara masa lafiya, kuma Allah ya ƙara masa juriya da gwaramniya da abin da ke aukuwa cikin wannan ƙasa mu na albarkar Qur'ani. Allah ka ba mu zaman lafiya.
Wato, abin da nake ƙara cewa kuma na manta ban yi magana akan shi ba, shine in ce musulmai yana da kyau su cire kalmar cewa jinin wane ya halatta a addinin Musulunci. Wannan kalma ƙabihiya ce, abar ƙyama ce, ba ta a cikin addinin Musulunci. Wato kada mutane Hausawa su ringa ɗaukan magana mara kyau su yaɓa ma addinin Musulunci, daga an yi magana a ce wane jinin shi ya halatta, ko daga rigima ko daga gaddama a ce wane ya faɗi wata magana wanda jinin shi ya halatta. Wannan magana ba ta a cikin littafin Allah. Saboda haka da na so in yi dogon bayani, amma kuma don takaitawa za mu tsaya a haka. Saboda haka dalilin kawai da Allah ya sa za a iya ɗauke ran mutum wanda hukuma za ta bincika kafin ta gabatar shine idan ya ɗauke ran wani, shi kaɗai ne Allah abin da ya ambata. Saboda haka ta'addanci ba na musulmi ba ne, mutum ya zama mutumin kirki a kowane hali yake. Saboda haka ma'assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya al'umma musulmai da suke faɗin duniya baki ɗaya. Muna gaida kowa kuma muna ma kowa da kowa fatan alheri. Mai magana tare da ku Nazir Hakilu, wanda yake zaune a garin Ɗaki Biyu a yanzu. Mun saurara a wannan gidan rediyo mai tarin albarka bisa janyo hankula da ake yi, muka ga ya kamata mu ma mu kawo gudunmawa tamu don mu gabatar muku da darasi mai mahimmanci da zai amfane mu baki ɗaya. Imma mutum ya zamo yana da karatu ko ba shi da karatu, yana da kyau ya san abin da Allah ya ce. Kafin nan kuma za mu gabatar da gaisuwa zuwa ga manya-manyan maluma kamar su Sheikh Malam Usman Ɗangungun, su Sheikh Malam Ismail Zakariya Katsina, da kuma sauran maluma da suke a faɗin duniya kamar su Sheikh Malam Yahya Ibrahim Masussuka, da kuma malaminmu a garin Kano wanda ake kiransa Malam Yunusa Mai Risala. Wayannan maluma muna ƙara gode mu su bisa jajircewa da suke yi wajen fahimtar da mutane addini. Sannan kuma a garin da muke a zaune a yanzu a Jabi Ɗaki Biyu, muna gaida mai martaba Sheikh Mai Martaba Isiyak. Allah ta'ala ya ɗaukaka shi kuma Allah ta'ala ya kare shi. Sannan kuma muna da babban mai anguwarmu da ake kira Malam Usman, wanda yake shine sabon mai anguwa, duk da muna da Malam Sale tsohon mai anguwa. Dukansu muna fatan Allah ta'ala ya ƙara ba su haƙuri da sauran al'umma da suke ƙarƙashinsu da kuma sauran al'umma na faɗin duniya baki ɗaya. ‘Yan uwa, dalilin da ya sa muka zaɓi wannan kyakkyawan gidan rediyo mai tarin albarka, Liberty Radio, don mu gabatar muku da wannan shiri shine mun yi haka ne don jalbul aƙali, abin da ake kira janyo hankali. Wato ana buƙatan duk mutum musulmi ya zamo mutum kamili natsatse bisa shiryarwa ta addinin Musulunci wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo ma al'ummar duniya. Saboda haka muka ga za mu ɗauko wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, wanda in ka ɗauko su kowane ɓangare daga cikin al'ummar musulmai suna amfani da shi, kuma idan ka karanta shi kowa a cikinsu ya yarda da shi. To tunda haka ne sai muka ga gwara mu zo mu muku nasiha da shi. Bisa haka za mu ɗauko wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma ɗin mu muku nasiha, tunda nasiha so ce, siffa ce ta so da idan kana son mutum sai ka masa nasiha. Duk mutumin da baka son shi, baka son rayuwar shi, to kwata-kwata kada ka yi masa nasiha. Idan baka yi masa nasiha ba zai lalace, zai wulaƙance, zai rayuwa mara kyau. Duk mutumin kuwa da kake so, to shine ka yi masa nasiha. Kamar misalin ɗa ne da mahaifinsa, haka kuma misalin uwa da ɗanta, haka misalin aboki da aboki, haka misalin ɗan uwa da ɗan uwa. Duka irin waɗannan misalai sun zo mana a cikin Alƙur'ani kuma mun gansu. Kuma idan ba ku manta ba, Allah ta'ala ya haɗe mu baki ɗaya, duk ɗan adam ɗin da yake rayuwa a yanzu, to dukkan mu zuri'a ɗaya ne, domin babanmu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam shi ne mahaifin kowa. Babu wani mutum wanda shi wannan ba ɗan ɗan annabi ba ne. Ashe Annabi Adamu babanmu, dukkan mu ƴaƴan annabawa ne, dukkan mu ƴaƴan Annabi Adamu ne.
Saboda haka in kaga mutum ya fanɗare, ko an masa nasiha bai karɓa ba, ko kuma bai haɗu da mai masa nasiha ba. Don gudun haka muka ga gwara mai watsa wa 'yan uwanmu nasiha, domin Allah ya ce wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashahuna, wato aya ne ga mutane, tambari ne gare su da za su gane da Allah ya ɗauki zuri'arsu a cikin jirgin ruwa. Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun, kuma na halitta musu wani abun irin jirgin ruwa, kamar misalin jirgin sama kenan wanda suke hawa. To tunda har haka ne Allah ya haɗe mu, ta yi kai duk danginka babu wanda ya taɓa hawa jirgin ruwa ko babu wanda ya taɓa hawa jirgin sama, amma sai Allah dan ya gaya maka sai ya ce na ɗauki zuri'ar ku akan haka. Kaga Allah yana nuna muku ku dukkan ku gaba ɗaya ne. Kuma sa'an nan Allah ya ce a cikin Alƙur'ani kuma ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Yace ya ku jama'an mutane, mutum Allah ya kira, bai ce ya ku masu imani ko ko ya ku kafirai ko ko ya ku munafikai ko ko ya su, dukkan mu Allah ya haɗe mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mutane ne. Sai ce to ni na halicce ku maza da mata, kuma na sanya ku danguna kuma da yanki yanki na ƙabilu. Yace don ku sani a wurin Allah fa mafi jin tsoron Allah a gurin shi shine nashi mutumin kirki da ya zama mutumin kirki shine na Allah. Saboda haka nasiha ita muke son mai muku, kuma Allah ta'ala muke fata ya sa ta gamsu da ku. Saboda haka za mu karanta ayoyin Alkur'ani da kuma siffa ta ƙira'a kamar yadda ake ƙira'a don ta ƙayatar da ku. Saboda haka za mu ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Wannan aya mun gutsuro ta daga cikin faɗin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da yake gaya ma al'ummarsa, ya ce wala yanfa'ukum nusihi in aradtu an ansaha lakum. Nasihar da ni Annabi Nuhu nake son in muku ba za ta amfanar da ku ba in dai ni na tsara ina son in muku nasiha ne, amma kuma in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, shi kuma Allah ya gama tsarowa cewa ku za ku hallaka ne. Kaga wannan abu ne da zai ganar da mu. Saboda haka nasiha da muke muku nasiha ce da muke son ku karɓe ta, kuma muna fatan ta amfanar da ku, amma ba za ta amfanar da ku ba in har Allah ya tsara za ku shiga wuta. To gurin karan mu samu wani dan uwanmu ya shiga wuta, muka ga gwara mai masa nasiha, saboda addinin Musulunci gaba ɗaya furucinsa nasiha ne, nasiha ne, nasiha ake son kaiwa dukkan wanda kake so. Kuma mutum zai iya zamowa ya zamo babanka ne. Ta yiwu ka ce a'a, to ai babana ba dama in masa nasiha tunda shi ya haife ni. To a addinin Musulunci kakan yi wa mahaifinka nasiha, domin Allah ya gaya mana a cikin Suratul Maryam, Allah ya ce:
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Allah ya ce ka karanta ma al'ummarka, Annabi Muhammad, ka gaya ma al'ummarka labari, ka gaya musu a cikin wannan littafin labarin Annabi Ibrahim. Innahu kana.